Sannan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam alkawari cewa in dai ya yi auren, ya kuma abin da ya ba abin da ake so, ya masa alkawarin arziki. In kana neman hanyar arziki wadda Allah zai buɗa maka, to ya aure ne, ka yi shi bisa manufa. Sannan in ka yi shi bisa manufa, kar ka yadda ka karya zuciyarka, ka yadda za ka yi duk abin da ake nema a wuyanka za ka yi, to za ka ga taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala baya son a samu gwagware a cikin musulmi, baya so a samu tuzurai a cikin musulmi, balle kuma a samu gwarangwamai. Musulunci baya son waɗannan. Ba a son samun gwagware, ba a son gwarangwamai, ba a son tuzurai, sai dai larura. Shi yasa Allah a cikin Suratul Nuri, surar da Allah yi wa shimfiɗa, wadda bai kowace sura shimfiɗa ba, ya ce abin duk da yake ciki tilas yi, ba shawara ya bayar ba. To a cikin ta ce wa an kihul ayama minkum, ku aurar da marasa aure daga cikin ku, wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, har bayi da ku yangi da bayi maza ce duk ku aurar da su. Amma masu auren sai Allah ce in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli, in sun zama matalauta ne Allah zai wadata su daga falalarsa. Dan kar wani ya tsaya yana kalubalantar Allah ko yana kame kame, yana kewaye kewaye, sai Allah ya ce wallahu wasi'un, Allah mai yalwa ne, yana da yalwar baiwa, mai yalwar baiwa ne. Shi yasa kaga tun da yake halitta itace Allah bai taɓa maimaita ganyen bishiya sau biyu ba. Duk ganyen da aka yi tun daga farkon duniya har yau Allah bai taɓa maimai ba, ko bai taɓa maimaita mutum ba. Ko kaga suna da kama, aka je aka auna shi sai akwai inda suka rabu da yawa. To wasi'un, yanda zai arzuta ka wadata ka, wannan shine mai shi. Tun da kaga ƙaro na duk dukiyarsa sai da ya masa gori ya ce mai ƙaro na ya mallaka. Har ƙaruna bai san kafin a yi shi an yi wa mutane dukiyar da ta ƙaruna ba ma za a kalle ta ba. To me wannan? Kar ka kalli talauci, kar ka ji tsoron talauci a saboda shi. Shi sa Annabi alaihi salam ranar da ya je gidan Bilal radiyallahu anhu da ya fita ba abinci, Annabi sai na zuwa sai Bilal ya kira shi, ce zo mu ce gidana. Da suka shiga gidan sai ya ɗauko masa timbi na dabino. Sai ce Rasulullahi wannan, ya ce me? Ya ce dabino ne saboda irin wannan ranar na ajiye, in ka sami irin haka ka zo ka ci ɗaya ka ci. Sai Annabi alaihi ya ce Bilal ba ka jin tsoron hayakin sa a wutar jahannama? Sai ce in fik bilalan wala taksha min zil arshi iqlalan, ciyar da abin da Allah ba, kar ka ji tsoron talauci in dai ubangijin al'arshi ne. Wanda yake da al'arshin nan ya fi gaban in akwai shi ka dinga jin tsoron talauci. In fiq bilalan wala taksha min zil arshi iqlalan. To an Allah ya alƙawari in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Mayalwacin baiwa ne, ƙofar Allah ta fi ta cali yawa. Alimun kuma shine masani ta yanda zai iya arzuta ka ba tare da ka tsammani ko ka sani ba. Amma akwai sharaɗi. Sharaɗin da ake samun wannan arzikin, to kalma ce da Allah ya faɗa a wani hadisi da ya ce ana ahadu sharikaini ma lam yakhun ahaduhuma, ni ɗayan masu haɗin gwiwa ne. Muddar mutum biyu suka haɗa gwiwa suka haɗa hudda ko kamfani na kuɗi kuka haɗa, to Allah zai shiga ciki, shine na uku. In mutum ya aure da shi da matar kamfani suka haɗa, Allah shine na uku. Zai ba da taimakonsa, su ma'aurata zai musu arziki, wanda suke hudda ta kuɗi Allah zai sa wa abin albarka. Amma sharaɗi ɗaya, malam ya hun ahaduhuma, mutuƙar ɗaya bai ha'inci ɗaya ba. Ko unguwa ta ce za ta gidan wance sai ta ƙara da gidan wance da wance, shikenan ta rusa al'amura. Mafi yawan talaucin da yake da mutane yanzu na wannan ne, sai ya fita ta kwaciba kwaciba aka abu ya ƙi samuwa. Kuma Allah ya alƙawari muddar mutane suna rayuwa akwai buƙatuwa zai musu. To amma sai a zo a yi ta abu ya ƙi tafiya, saboda an riga an canja akala. Da an ɗaya ha'inci ya rufe ɗaya shikenan. Sai je shi namijin ya ɗauko Masara ibata wani lokaci sai ta yi haƙuri, shi kuma sai tafi gurin mai sha a masa haɗin kauri, a sa masa ben bita, a sa masa faranto, a sa masa wani, ka gan shi kirtib kama koko. Sannan a fasa masa kwai a toya a haɗa ina ce, ita kuma ya batta can. Ko kuma ba sukari, ko ta ida sukarin ma babu. Ko ya tafi da la'asar a yanka masa hanta, ko a yanka masa wani tsire mai kyau yana ce, ita kuma ya batta haka. Shi yasa wani ɗan matan za ta tafi unguwa sai ga maza sun taru an kira mai nama ana, sai ka gansu nan azzalumai hori suke kasa, saboda hakan ake musu. To muddar ɗaya yi wannan, to Allah sai ya zara hannun sai ya bar su, sai dai ƙoƙarin kowa, amma dai taimakawa ya buɗa kuma ta tafiya ba zai ba.